Wanda Professor Muhammad Kabir Adam ya gabatar da ainihin muhabara mai albarka a wannan lokaci, wanda kuma aka buƙaci ɗan uwa Malam Abubakar ya zo yi ta'aliki, sai ya zama ainihin an ɗan samu akasi na a halartansa haka, ko in ce ya samu uzuri. To, an ɗora mun nauyin cewa na yi amfani da lokacin wajen yin ta'aliki akan abin da shi malaminmu, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi, ya karantar da mu. To, alhamdulillah, bisa ga abin da na riska daga cikin karatunsa a ƙarshe-ƙarshen zuwa na, da kuma yanda ya tattaro kan ko raskwanan abubuwan da ya karantar da mu kafin ya sauka a wannan kujera, zan yi tsokaci akan abin da na fahimta gwargwado. Ya yi maganganu akan gaɓoɓi kamar haka. Dama kamar yadda aka ce, maudu'in shine, idan ban manta ba, wane ne da ma'anan maudu'in dai, ma'ana wane ne bai da gudunmawa a wajen gyaruwan al'umma ko lalacewarsu ko makamancin haka. Ma'ana dai kowa yana da irin gudunmawarsa, yana da kuma irin abin da zai taimaka da shi wajen wannan al'umma ganin cewa ainihin ta gyaru. Malam ya mana magana akan asalin dalilin da yasa Allah ta'ala ya halicci halitta, ya kafa wa'azinsa akan waccan aya da Allah ta'ala yake cewa: "Wa ma khalaqatul jinn."
بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Masha Allah, sharhi ya gabata akan wannan aya cewa asalin dai halittan ɗan adam da aljan, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su ne ba don koyo sai don su bauta masa. Wanda malam ya mana magana akan me ake kira ibada, ya kawo ta'arifi na ainihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake cewa al-ibadatu Ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-a'mal adh-dhahirati wal batinah.
جامع.
Ma'ana suna ne da ya haɗo dukkan wani abu da Allah yake so, wanda Allah ya yarda da wannan abu na maganganu da ayyuka, maganganun nan da ayyuka kuma na zahiri da na batini. Ma'ana a wannan kenan faɗin ibada ya tattara kenan gaba ɗayan rayuwar musulmi. Babu wani ɓangare a rayuwar musulmi wanda yake ba ibada ba ne ba in ya mai da shi ibada ɗin, in ya yi ta a bisa abubuwa guda biyu ko ƙa'idoji guda biyu wanda malamai suka ce shine ake gina ibada a kansa. Al'ibadatu mabniyatun ala al-aslain ko ala aslain, al-ikhlasu wal mutaba'a.
Ƙwarai.
Ibada ana gina ta akan abubuwa guda biyu: mutum ya yi ibada don Allah, sannan kuma ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine manufar da aka kafa wannan ƙungiya, don a ɗora mutane akan yin duk abin da za su yi, su yi don neman yardan Allah, sannan kuma kar su yi shi sai bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan gaba ɗayan ɓangarorin rayuwa da mutum zai yi su da wannan tunani na neman yardan Allah, ikhlasi kenan, sannan kuma yi shi a bisa yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to da ya zama ibada, domin Allah ya yarda da wannan abu. Ya zama Allah ta'ala zai ba shi lada kenan akai. Kisa a wata aya a min suratul An'am sai Allah yake cewa: "Qul inna salati
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله، ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
La sharika.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka faɗa musu, ya Rasulallah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamina la sharika la. Faɗa musu cewa da rayuwata da mutuwana da sauran ibadojina, nusuki ma'ana dukkan wani dangin bauta da yanke-yanke, gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kisa malam a cikin maganganunsa ya dinga kawo abin da ya shafi ɓangaren kasuwanci, ɓangaren tafiyarka a ban ƙasa da sauran wasu abubuwa wanda yake gwada dukkan su in an ji an da suna cikin rayuwa. Kenan idan za mu buga misali sai mu ce, da za ka taho a hanya kana tafiya a bisa tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara maka, alal ardi hauna, bautan Allah kake. Amma ya zama wannan tafiyan da kake yi a bisa tsarin da ka ji an ce haka annabi ke tafiya sallallahu alaihi wasallam, ya zama kana yi ne da ikhlasi dan neman yardan Allah ne, ba dan wani abu ba sai dan neman yardan Allah. Wannan yana daga cikin abin da ya nuna kenan shiganka da fitanka da zamanka da magananka da sauran gaba ɗayan mu'amalolinka, idan ka yi su don neman yardan Allah kuma a bisa tsarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, wannan sun riga sun zama ibada. Daga nan sai malam ɗaukan mana mafi girman ibada daga cikin ibadoji, shine ya mana magana akan sallah, wanda duk wanda bai ci jarabawa a sallah ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce, awwalu ma yuhasabu al-abd, farkon abin da za a fara yau mutum hisabi a cikin ayyukansa na tsakaninsa da Allah, as-sala, shine sallah. Idan ya zama sallan nan ta yi kyau, to shikenan sai a duba sauran. In ma Allah ta'ala ya so mai hisabi mai sauƙi, zai iya karɓar ransa ko a cikin sallan, ko bayan sallan, ko a hanyar zuwa sallan, ko a wani abu da ke da alaƙa da sallan. Tun dan an je bincike aka fara bincika sallah, daga ta karɓu, Allah ta'ala na iya cewa gaba ɗaya sauran ayyuka ma a basu, tunda har ya iya kiyaye sallah, to ana sa ran sauran abubuwan ma zai kiyaye su. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce idan kuka ɗauki ma'aikaci, misali ka sa yaro a shago ko kuma yaron aiki ko wani makamancin haka, ko leburori da ake ɗauka, ku fara duba ku gani suna kiyaye sallah. Idan ba sa kiyaye sallah, yanda ba su kula da haƙƙin Allah da ya halicce su ba, wallahi su sun cuce ku. Wanda bai iya ba wa Allah haƙƙinsa ba, wanda ya halicce shi ya ciyar da shi, to kai menene kai da zai iya tsoronka ko zai iya ɗaga ma ƙafa ya zama bai cuce ka ba? Saboda haka sai zama sallan nan malam ya mana magana a yanda mukan zo ta. Wani lokaci mutum ya zo ta sallan babu tsarkin kirki, ko kuma idan mutum ya zo mafi girman ruhin sallan shine mai khushu'i, ya zama to babu khushu'i. Wanda daga cikin tarifin malamai akan da'a, akan sallah misali da sauransu, aka ce sallah ma'ana ta'atun ce taw'iyatun mamzujatun bi mahabbatin qalbiyatin tufdi ila sa'adatin abadiyya. Ma'ana ibada wani abu ne wanda zuciya ce take bi, gabbanka suna kamanta abin da zuciya take yi ne. Idan ka zo kai tsaye ka ɗaga hannayenka zuwa sama, abin da zuciyanka ta faɗa na ganin girman Allah, cewa yanzu ka zo gaban Allah, ka miƙa hannayenka zuwa ga Allah, ka dirmiye kana roƙon Allah ta'ala ya tsamar da kai, ba ka da dabara sai ga Allah, to wannan shine asalin abin da ake kallo. Kafin a zo daga hannun naka ya daidai da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruku'un ka ya daidai da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi girma abin da ake buƙata ya zamanto akwai wannan ainihin ɗau'u ɗin, ka zo ne don son bautan, ma'ana ka zo ne ba don dole aka yi maka ba, ka zo ne ba don In ba ka yi kana tunanin wani abu ba, a son Allah ya kawo ka. Yana cakuɗe da wata ƙauna ta zuciya wanda a ƙarshe zai janyo maka babban rabo. Sai da haka bauta malamai sun kasa ta kashi biyu. Akwai abin da suke kira ibada sha'airiyya, akwai abin da suke kira ibada ainihin ta'amuliyya. Idan an ce ibadat, misali irin su sallah da muke yi, su azumi, su zakka da sauransu, waɗannan dukansu dangin bauta ne ake kiransu sha'airiyya, alama ne na sha'air din. Zalika man yu'azzim.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Ma'ana wanda duk ya girmama alamomi sha'irori na Allah, to alama ne yana da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To amma sai malamai suka ce dukkan dangin ibada wadda take sha'airiya ce ba ta inganta sai idan ibadatu ta'amuliya sun inganta. Ma'ana idan mutum zai zo ya yi sallah, amma sai ya zamanto a mu'amalansa na kasuwa sai da ya ciwo haram ya zo, ko rigar jikinsa da ƙwandala haram a jikinta, ko kuma a cikin cikinsa akwai haramun a tare da shi, to tabbas wannan zai janyo tasgaro a cikin karɓuwar wannan ibada nashi, domin inna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Kamar hajji misali da muke cikin kwanakinsa yanzu, a ce misali kuɗin da mutum ya tafi aikin hajjin nan da shi akwai ƙwandala ɗaya wadda ta haramun ce, ko wala Allah wasu ne suka yi babakere akan dukiyar talakawa, kai kuma suka kirawo ka, wala Allah ma a matsayinka ko na malamin addini ko na ustazu, suka biya ma kujera, alhali mutane suna mutuwa da yunwa. To mutum shi da kanshi ya san cewa ibadansa ba za ta karɓu ba, amma tunda yana son zuwa ainihin yawon shaƙatawa, to shikenan sai ya karɓa ya je a matsayinsa na ɗan ƙaramin azzalimi, wanda shi ba zai iya yin zaluncin da kansa ba, sai dai wasu je su yi zaluncin sannan su ma su zo su. Allah ya ce wala tarkanu ladina zalamu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Allah ta'ala ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku kuskura ku karkata zuwa ga azzalimai, ku zama daga cikin awanu zalama, ya zama ku ba ku kuke zalunci mama kuna karkatuwa zuwa ga su azzaliman waɗanda kuke zagi, kuke ganin cewa Allah su suke wawuran dukiyar ƙasa, su ne manyan ɓarayi, amma da za su kirawo ku su ɗan san muku kuma za ku je ku amsa. Mutum ya je ibada da irin wannan dukiya ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓe ta ba. Wannan shine abin da malaman musulunci suka fahimta lokacin da ainihin aka tambayi Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala mai risala, aka ce yana da kyau tunda malamai sun yi magana akan cewa ibada ba ta inganta matuƙar akwai haramun a tare da mutum, muna so kai mana wani rubutu, kai mana wani littafi wanda zai sa mu guji duniyan nan, mu tsarkake kasabinmu, mu tsarkake nemanmu saboda ibadanmu ta inganta. Domin an mana littattafai na fiqihu, an mana na arwala, an mana na tsarki, an mana na sallah, an mana na kaza. Sai ce to ai na riga na yi, ainihin ina da kitabul buyu'a a cikin risala. Ya ce wannan kitabul buyu'a shine madadin littafin da zai koya maka gudun duniya. Domin gudun duniya ba ana nufin duniya kar ka tashi ka nemi halal ɗinka, kar ka yi noma, kar ka yi kiwo, kar ka yi kasuwanci ba. Wannan ka yi su da ƙarfi iya ƙarfinka. Za mu zo mu gani misali in lokaci ya ba da yadda manya-manyan malamai suka tashi suke neman kare kansu mutunci ta hanyar kasuwanci. To amma mai kafin ka shiga kasuwa ka san hukuncin wannan kasuwancin, ka san ya ake yin shi, wani irin kasuwanci kake so ka yi. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Bai halatta kai wani abu, ka buɗe shago Ko ka shiga hanyar kwangila, ko ka shiga ƙodago, ko ka shiga wani salam ko makamancin haka, wace sai ka san hukuncin Allah a cikin wannan abu, sai ka san yaya za a yi, yaya ta ina haram ka iya shigo maka, ta ina riba ka iya shigo maka. Wanda dukkan malam ya mana bayani akan cewa bala'in da muke cikinsa a yau, rashin tsoron Allah da rashin kiyaye waɗannan abubuwan su suka janyo mana yadda za mu yi ta roƙon Allah, Allah ba zai karɓa mana ba. Wani bawan Allah an hakaito kissarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayi tafiya, ya gaji, ya wahala, ya sha wahala, amma ya zo yana ɗaga hannu yana roƙon Allah subhanahu wataala, sai dai kash, abin shan sa haram, guzurin sa haram, tun yana yaro haram ake ciyar da shi. Manzo Allah ce to yaya ma, ma'ana mustahili ne, mustahil. An ce mustahil, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, Allah bai taɓa karɓa masa ba matuƙar akwai wannan abin a tare da shi. Shi za ga gamu mutum ya je ya yi sallah, ya yi ibada, ya roƙi Allah, amma in ya dawo kullum ƙara tsiya cewa yake, kullum ƙara shiga wahala yake, bala'o'i kullum ƙara kunnowa suke yi, kullum addu'a ake. Sai da wannan rashin wannan tsoron Allah, sai da rashin sanin hukuncin Allah a cikin mu'amalolinmu. Kuma babu layin da wannan musibar bata shiga ba, babu wani kasuwanci face sai ka samu masu yin wannan kasuwancin akwai wata dabara da suke, akwai wata hanya da suke yi wanda za su dinga shigar da haram a cikin al'amuransu. Malam ya mana maganan kafintoci, ya mana maganan leburori, ya mana maganan babu irin dai sana'an da in dai mutum bai san hukuncinta ba, bai san me ya kamata ya a ciki ba. Hatta da ma'aikatan gwamnati, mutum zai zo ne a lokacin da ya so, a lokacin da ya ga dama, sannan ya tashi a lokacin da ya so, ya zauna, wala Allah sanin kawai zai ma wani a cikin minti 5 ya gama, amma ya fita harkokinsa, a zo a yi ta jiransa, amma kuma yana sa ran in ya samu albashi, albashin ya mai albarka. Wannan fa anna yustajaba lahu, ta yaya abin zai mai albarka? Wannan abin zai taɓa mai albarka.
To, dai lokaci sai lokacin muke sallah ba.
To insha Allah, a wannan a matsayin kamar a ta'aliki kaɗan a cikin abin da malam ya mana bayani, wanda kuma an ce bayan magariba akwai malamin da zai zo ci gaba da karatu. To yana ga zan iya dakatawa a nan gurin insha Allah ta'ala, in ya so idan akwai buƙatuwar daga baya, bayan ainihin karatun da malam zai gabatar din, an buƙaci ta'alikin, sai mu zo mu ƙarasa abin da ya sauka. Allah ta'ala a'lam. As'alullah tawfiq. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله اجمعين. السلام عليكم.
Wa alaikum assalam.